Ba a ce mala'iku sai mashi sajada, tare da cewa ya cancanta ya zama an masa, shi ma a ce mala'iku su zo su yi masa sajada, amma ba a ce su je su masa sajadan ba saboda an ba shi shi an ba shi shaku. Saboda mene? Sajadar da mala'iku suka yi, to su kaɗai suka yi. Wa qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, lokacin da muka ce ma mala'iku ku yi sajada ga Adam, sai su mala'iku suka sajada, sai mala'iku illa Iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sai shi ya kafirce ya ƙi. Amma Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya fi wannan ɗaukaka, shine ya ce masa mene? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Kansa sannan ya ce mu'minin shi ya fara yi inna Allaha, sai ce wa mala'ikatahu, shi ne wanda ya fara wa annabi salati, sannan sai ce mala'iku su ma su yi, sannan sai kira masu imani su ma su yi. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma sai da mana sajada Adamu sau ɗaya aka yi, ita ce ake gaba mu labari Alƙur'ani, sau ɗaya aka yi ba ƙara ba. Amma na manzon Allah inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna, sai sa shi a cikin sigar mubari, ma'ana tun daga nan da aka fara har ƙarshen duniya, har ƙarshen ƙarshe ana annabi Allah da manzo da Allah da mala'iku da mutane mu'mini su ne ma wato ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati. Abubuwa biyu kenan ya dara sajadan Adamu. Sajadan Adamu sau ɗaya akai, wannan kuma ana ta tayi. Sajadan Adamu ba Allah a ciki, amma nan Allah ta'ala shi ya fara, sannan ya gayyato mala'iku, sannan ya gayyato masu imani. Ka gaya min wace ɗaukaka kuma kake so ka gani, wace ɗaukaka kake gani. Sannan kuma an riga Allah ya yi doka, wa rafa'na laka dhikrak, mun daga ambatanka ya Rasulullah. Lokacin da wannan suka je sararin sama jannati, ya ji kiran sallah, wannan dan America ɗin nan wanda suka je masu kumbo 11 da Apollo 11, a cikin sararin samaniya ya ji kiran sallah, ya ji kiran sallah, ya ji ashhadu an la ilaha illallah, ya ji ashhadu anna muhammadar rasulullah. Maulidi haramun ne, bid'a ne, wane, saboda ana kaza ana kaza. Idan muka raba mata da maza, muka ce ga gungun mata ga gungun maza, to ya halasta kenan daga yanzu ya halasta? Kun ce ba, kun ce babban nan ya tashi daga bid'a ya zama sunna in muka raba gungun mata. Idan abubuwan da kuke gani wanda su ne kuke suka dalilin su, in muka ciccire su, muka ciccire su, to yanzu ya zama karɓaɓɓe, maulidi ya zama karɓaɓɓe kenan. Za su ce maka kuma sai su zo maka da wani abu, wato domin su sunan annabi ke ba su a faɗa, daraja annabi ke ba su a ambata, ba sa son a ɗaga sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba kuma su so a dasa ma yara san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai bambancin su da Mr. Starmer, Prime Minister Birtaniya, wanda yake ba su da matsala da musulmi amma suna da matsala da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna da matsala da annabi Muhammad, suna da matsala da addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka abin da yake faɗa kenan. To me bambancin wannan da ya fito ya faɗa ƙarara da masu cewa a daina ambaton sunan manzon Allah, a daina yin maulidin manzon Allah, a daina daga darajar manzon Allah, bid'a ne, wane wane da sauransu? Koya musan annabi, a lizumta masu yadda wato ainihin irin yadda manzon Allah yake tsara sallah, a lizumta masu tsara sallah, su koya su girma da ita. Yadda manzon Allah yake da gaskiya, mu koya ma yaran nan gaskiya, mu hana su yin ƙarya, mu hana su yin zalunci, mu sanya masu amana, mu sa su zama masu riƙon amana, su ɗauki ɗabi'un manzon Allah tun daga islamiyya, su zama suna da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna da gaskiya, suna da amana, suna da kuma wato ba sa ƙarya, kuma ba sa zalunci, ba kuma su san azzalumai. Wannan ma yana da gayar muhimmanci a dasa masu ƙiyayya da azzalumai, don ba yiwa ka so manzon Allah ka zo azzalimi, ba zai yiwu ba malam. Ma ja'ala Allahu lil min qalbayni fi jawfi, Allah bai samu mutum namiji zuciya biyu cikin kirjinsa ba, yana son azzalimi, yana son kuma Mai adalci ba zai yiwu ba, sai dai ya so ɗaya. Ya zama mun dasa musu ƙin zalunci da azzalumai a cikin zukatansu. Wannan wajibi ne, kamar yadda za mu dasa musu son gaskiya da son amana da son wato ainihin biyayya ga iyaye da kuma wato da sadaukarwa da taimakekeniya da yin asusu domin maulidin baki. A sa ma yaro kumagi na son annabi sai wasiyar manzon Allah da ya ce a yi riko da iyalan gidansa, a kwaikwaye su a samu mafita. To sai ba a kwaikwaye su ba, ba a ma san su ba, wayanda kuma suka san su sai suka takaitu akan so ba biyayya ba. Ba wani musulmin da zaka dafa ka taba shi ya ce bai san iyalan gidan manzon Allah, babu wannan, ba ai wannan musulmin ba. Hatta wayannan da ke babatu akan maulidi, to za ka ga sun ce suna son iyalan annabi, amma ba su biyayya gare su, ba su suke bi ba. To amma sun ce mana aka yi mu bi su. Manzon Allah cewa wa itrati ahla bait. Saboda haka wajibi ne mu koyar da ƴaƴan mu san manzon Allah da san iyalan gidan manzon Allah da biyayya ga iyalan gidan manzon Allah. Mu koya musu tauhidi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koyar ma Imamu Ali, Imamu Ali ya koyar a matsayinsa na magajinsa. Mu koya musu alwala irin yadda Imamu Ali yake alwala, da manzon Allah ke alwala, Imamu Ali ke alwala, Imamu Hassan da Husaini suke alwala, Sayyida Fatima take alwala. Wanda su ne ahlul bait Rasulullah da ƴaƴansu da suka biyo bayan. Mu koya musu sallah irin yadda ahlul bait suke sallah.
Harbin soja da wannan jirgin, hatta jiragen helicopter aka tada domin su kamo jirgin suka kasa kamo shi. Hatta wato ainihin makamansu na tarbo wannan missile masu kakkaɓo jirage sun kasa kakkaɓo jirgin sai da ya sauka. Sai yi ma ba Hezbollah suka harba mutane, wasu mala'iku ne suka harbo shi. Eh mana, masu taimako akwai wannan, wanda a Badar ba mala'iku sun zo sun taimaki manzo Allah, mala'iku sun zo an yaƙi tare da su. A Sudan lokacin kafa Muhammad bin Ahmad al-Mahdi, mala'iku sun bayyana an gan su. Saboda haka wa ya sani ma ko wasu jirage ne da aka taso su daga tashar kan Borno. Saboda haka ba su taɓuwa. Me ya sanya? Saboda mutane sun bi abin da Allah ke so, sai Allah ya taimake su. Sai to kuma wani ce to ai ana ta kashe musu mutane, ana ma kashe jagorori. An kashe Abu Hassan Nasrallah, an shahadantar da shi, Allah ya ɗauka matsayinsa. An kashe Haniya, an Allah ɗauka matsayinsa. Yanzu kuma an kashe Hassan wa, Allah ɗauka matsayinsa. Kashe annabawa bai dakatar da addinin annabawa ba. Kashe jagorori manya bai hana addini. Addini na Allah da waɗannan wakilan addini ne. In sun tafi wani zai zo. Idza gaba minna sayyidun qama sayyidun. In aka fakar da wani, aka koyar da shi ko aka kawar da shi, wani zai tashi. Ai wasu aka kawar suka tashi. Saboda zama Allah ya tashi wasu har sai an zo ƙarshe lokacin da Imam Ali salamullahi alaihi zai zo ya haɗu da Annabi Isa alaihi salam a kawo ƙarshen zalunci. Wannan an fara kenan.
A ce an sasanta, an daina wato ainihin tsagaita wuta, an tsagaita wuta, wane wane, amma wutan na nan tana ci kuma za su sake tashi har sai Allah ya cika alƙawarinsa,
sai ya zama duniyar nan ko ina ba zalunci, da an kafa daula ta adalci ta musulunci ta duk duniya, wani ƙarƙashin jagoranci Imam Ali salamullahi alaihi da Annabi Isa alaihi salam. Wannan abu ne wa ko musu tafin hannun mai shi. Saboda ka kashe shugabanni, kashe jagorori yana ƙara ƙarfi ne wa mabiya, yana ƙara ƙarfi ne. Na'am, akwai raɗaɗi, akwai damuwa, amma jari muka zuba, mun zuba jari ne. Kashe wayannan jagorori jari ne aka zuba, riba kuma yanzu ga ta mun fara ganin ta, muna ta ganin riba. Saboda kawar da jagororin gwagwarmaya to ba shi ne kawo ƙarshen gwagwarmaya ba. Shi addinin kayan Allah da za su ga addinin su bindige shi ko su sa mai bam ko kuma su kama shi su ɗaure, to shi ne sai a ce sun yi nasara. Amma ma dama addinin na nan bai kamuwa bai halbuwa, to addini na nan, Allah zai tashi masu aiki kuma za su yi aiki. Sannan wani abu wanda mutane ba su sani ba shine wanda ya kamata ya nutsar mana da zukatanmu. Lokacin da Qatar tsallaka wancan
Gada an kashe malaman, littattafan an zuba a ruwa, ana takawa ana wucewa. Musuluncin da yi wanda suka yi wannan aika aika din, wanda suka kashe halifa shugaban musuluncin baki ɗaya suka kashe, suka nade shi a darduma, suka tattaka shi, jinin sa ya zube. Mutane cikin tsoro, sai ɗaya daga cikin su sai ya zo ya ce, zai zo ya samu musulmi, sai ce mashi, "Zauna in je in samu abun kisa in kashe ka." Sai mutum ya ce to, sai ya zauna, sai a je a samu abun kisa a rake shi kuma, saboda tsananin tsoro da aka sa mutane da jarabawa. Amma abun mamaki, sai ga su wa'annan da suka yi wannan aika aikan su suka zama musulmi daga baya, su suka kafa daular musulunci daga baya, su suka ba musuluncin kariya. Ba a more ma musulunci, ba a more ma musulunci. Su suka kafa sunan a Asiya Sugura a Turkiya, abubuwan da suka yi ma musulunci, ƙarshe suka zo suka zama musulmi, suka kafa daular musulunci ta duk duniya baki ɗaya. Haka kuma yanzu duk yankin nan na Uzbekistan ne, Tajikistan ne, wannan wajejen Rasha ɗin nan da sauran baki dai, wa'annan duk Tatar ne da Magul, su ne suka yi wannan aika aika din. Amma kuma yanzu su ne musulmi, su manya-manyan masallatai, manya-manyan malamai, manya-manyan jami'o'i na addinin musulunci yanzu magana da ake yi. To saboda haka tarihi yana maimaita kansa. Addini ba a murkushe shi, ba a murkushe addini.
Da tasirinsa. Ko ba lura ba, mun fara motsi. Kiran sai ta zo ya zuba ba, insha Allah shine ƙarshen mulkin mallaka a nan ƙasar. Shine ƙarshen mulkin mallaka. Saboda mulkin mallaka ya zauna ta ya yi abin da ya yi, to kuma yanzu ya fara numfashin ƙarshe da izinin Allah ta'ala. Na san kowa ya san me ake ciki, kowa ya san me ke cewa, kowa ya san halin da ake ciki. Mulkin mallaka da abin da suka dasa da suka kira shi ko dimokuraɗiyya ne ko wani suka kira shi, bai biya ma mutane buƙata ba. Bai biya ma mutane buƙata. Bil hasil ma ya jefa mutane cikin wahala, ya jefa mutane cikin rashin tsaro, ya jefa mutane cikin talauci, ya jefa mutane cikin halin ƙaƙanikayi. Wanda kowa san haka ake ciki yanzu magana da muke yi. To kuma abu ba rabuwa zai ba, ba kuma zai za a waye gari an koma yadda aka da ba ne. A'a, zai ci tafiya ne har zuwa ƙarshen da shi ma zai murƙushe, adalci ya tabbata insha Allah. Ƙarƙashin Alƙur'ani mai girma.
Adalci
Da hukuncin Alƙur'ani da adalci na manzon Allah ya tabbata a hannunsu. Ko da azzalumai ba sa buƙata. Allah mafi sarki, muna roƙon ka kamar da kowa gidansa lafiya. Ka saka mu kowa da alkhairi. Allah ta'ala mafi sarki, muna roƙon ka kuma kamar da mana baɗin ba da cikin yalwan arziki da koshin lafiya. Allah ya ƙara ma malam lafiya, Allah ya ƙara ma malam kariya, Allah ya ba malam galaba da nasara. Kuma Allah ta'ala ya taimake mu taimakonsa, ya tsare mana jinanan mu da mutuncin mu, ya tsare mana garuruwan mu da ƙauyukan mu, ya tsare mana tsangayoyin mu da kasuwannin mu da titunan mu. Allah ta'ala, masu kashe-kashe da karɓar kuɗin fansa da farmakin garuruwa da ƙauyuka, Allah ka san wa ya sa su, wa ya dasa su, wa ya sa su, wa suke ma aiki. Allah ka tona musu asiri, ka ɗauki fansa. Allah ta'ala, wanda yake da wata ajanda ko wani shiri game da wannan al'umma ta mummunan shiri da al'umma nan ta, Allah ka lalata shirin. Mahukuntan ƙasar nan azzalumai, Allah ka haɗa su da fushin talakawa, ka hana su zama lafiya, ka tayar musu da hankali. Sannan kuma tun da ba su jin tsoron fushin ka kuma ba san kana nan ba, Allah ka haɗa su da fushin talakawa. Sai ya zama in fushin ya fara ba zai ƙare ba sai sun kai ƙarshen sai an kai ƙarshen. Allah ka hutar da mutane daga sharrin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.